Bismillahi wassalatu wassalamu ala Rasulullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, to bayan haka, yar uwa da kika yi wannan tambaya na farko, wannan sallan magribin nan zaki biya shi, za ta biya shi domin wannan sallah bai cika ba, shi sa za ta biya yawwa. Sa'annan tambaya na biyu game da ɗaukan magani, malum masu yi zance. Akwai wasu manyan malumman da suka ba da dama kamar babu laifi idan mace za ta yi imma Ramadan ko imma haji, idan mace ba ta son ta yi al'ada saboda kada ya gunce ta da aikin haji, za ta iya ta ɗauki magani. Kamin ki ɗauki magani sai ki je a gwada ki hospital cewa maganin nan idan kin doke shi ƙarshe ba zai zamo miki damuwa ba. Inda ba zai zamo miki damuwa ba daga baya ba, to maluma sun ce babu laifi, wasu za ki iya ki ɗauki wannan magani na saboda ki yi ki aikin hajinki. Na'am, wannan shine abin da ke akwai. Amma idan kin ga kuma dokan wannan an gwada ya tuce ki, to sai ki haƙuri, domin Nana Aisha ma ita ma ta je haji da ya ake kiran shi, ta je ta samu al'adanta daga wurin, ta samu damuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ki yi komai cikin aikin haji sai dai me tawafi ne ba za ta yi ba. Yawwa, domin idan mace tana al'ada ba za ta shiga masallaci ba, shi yasa duk aikin hajjin da ake duka za ta yi shi, sai dai abin da ya ƙunshi tawafi, domin ba ta shiga cikin masallaci za ta yi tawafi, kuma ba yi tawafi sai da sarki. Yasa abin da ke akwai kenan. Imma in dai ba zai maganin ba zai cuce ta ba, to babu laifi. Wasu maluma, manyan maluma sun ce za ta sha magani domin ta gama wannan aikin nan. Wallahu ta'ala a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.